Da yin sallah da takalmi, ya halatta mutum ya yi sallah da takalmi ko bai halatta ba? Ɗaya kenan. Sannan kuma yin sallah lokacin da mutum ya zanzare kuma ya sa belt, ya halatta ɗin shi ma ko bai halatta ba?
Na'am.
Yin sallah da takalmi ya halatta in babu najasa a jikinsa. Hasali ma waɗansu malamai sun kai shi matsayin mustahabbi in har babu najasa a jikin takalmi ɗin. A taƙaice dai ja'izi ne, don hadisai sun nuna haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi ya ce, sallu fi ni'alikum fa innal Yahuda la yusalluna fi ni'alihim. Ku rinka yin sallah da takalman ku domin Yahudawa ba sa yin sallah da takalman su. Wata rana manzon Allah ya fara sallah tsakanin shi da sahabbai, yana musu limanci da takalmi a kafarsa, su ma dukkaninsu da takalma a kafafunsu. Yayin da manzon Allah ya sallaci wani adadi na raka'o'i, sai suka ga ya cire takalmansa. Duk sahabbai kowa sai ya cire takalmansa. Bayan Annabi sallallahu alaihi ya kammala sallah, sai ya tambaye su, me yasa kuka cire takalmanku? Sai suka ce, kai ne muka ga kana sallah ka cire takalmanka. Sai ce, to ai ni mala'ika Jibril ne ya zo ya bani bayanin cewa a jikin takalmin nawa akwai najasa. Ko kuma wani mala'ikan ya zo muku wannan bayanin? Yace da haka idan ɗaya daga cikin ku ya zo zai yi sallah, sai ya duba takalminsa ya gani, in babu najasa a jiki sai ya sallarsa da shi. To waɗannan hadisai duk sun nuna hukuncin mutum ya yi sallah da takalmi. To amma ya danganta ga fahimtar mutane game da wannan mas'ala, domin mutane na iya inkarin abu in ba su san shi ba a addinance. Ba wai kin sunnar Manzon Allah suke ba ko suna adawa da wata doka cikin dokokin musulunci. A'a, jahilci ne ke gadar musu su yi inkarin abin da suka ga sabo a wajensu. Kuma yana daga cikin hikima ta fuskar da'awa, ta fuskar wa'azi, yayin da kake tare da mutane wanda ba su san wannan sunnar ba, ba lallai ba ne kai sallah da takalmi a gaban su, tunda dai in har ka mutu kana sallah ba takalmi a kafarka, a lahira ba za a tambaye ka ba dan me baka taɓa yin sallah da takalmi ba.
Na'am.
Ya kamata mu fahimci wannan ta fuskar fiqh da'awa. Da akwai wanda da ya fahimci wata sunna ko wani mustahabbi, yana ƙoƙarin sai ya aiwatar a wurin mutanen da ba su sani ba. To kaga waɗanda ba su sani ba sa iya tuhumar kamar da cewa kai makiyin addini ne. Wani lokacin ma su ce kai arne ne, wani lokacin su faɗi duk abin da suka ga dama game da kai. Abin da ya kawo haka shine jahilci. Amma idan ka karantar da mutane ko an yada wannan sunna ta fuskar karatu, jama'a sun ji, to wannan kaga dan kayi aiki da ita, wannan ba zai tayar da wata kura ko mutane su ga abin ya musu gingirin gim a kansu ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, waɗansu sukan yi ƙoƙarin aiwatar da irin wannan sunna ko da a cikin masallaci ne wanda yake shimfiɗe da shimfiɗa, sannan kuma da damana sun tattako caɓi, an yi ruwa, su ce za su shigo takalmi da kafa da shigo masallaci da takalmi a kafarsu. To kaga wannan wato maslahar da yake son ya tabbatar ta ci karo da mafsada kuma da zai haifar.
Na'am.
Wanda kuma ka'ida ta malamai shine dar'ul mafasid aula min jalbil masalih, wato dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Yayin da ya kasance ga wata maslaha, wani gyara, wani amfani da kake son ka tabbatar, amma kuma wajen tabbatar da shi zai kawo wata barna, to malamai suka ce ka hana barnan faruwa ya fi wancan amfanin da kake so ka jawo muhimmanci.
Na'am.
Ina fata yan uwa sun fahimta game da wannan. Sai.